Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Shakuwa ce kashi na 14. Adda Sajida fa, kin san Daddy ya ce mun yi ƙanana muke dawowa gida mu kaɗai. Me yasa zaki ce mu tafi mu kaɗai? Ya maganar fuska a ɓace. Tsaki Sajida ta kafin ta ja kunnensa ta ce, kai wallahi ban sai yaushe zaka girma ba. Shekarar 10? 10 fa Jamal, amma ba za ka iya kula da Ni'ima a hanya ba. Na ce maka hadda zan tsaya badawa, wallahi saura na ji wani zancen daban sai kaga abin da zan maka. Waya riƙe hannunta ku tafi. Ta ƙara shi tana haɗe hannayensu waje guda. Baki a ture Jamal ya ja hannun Ni'ima suka soma tafiya. Sauƙin abin Islamiyyar a layin bayan su yake. Daga can yanda ya fakin ya toshe idanunsa da baƙin gilas, ya sauke tint glass ɗin motarsa haɗe da danna horn. Pim pim yana mai sakar mata murmushi. Murmushi ita ma ta suna wucewa ta ƙarasa wajensa tana faman waige-waige. Front ya buɗe mata ta shiga kafin ya rufe. Sai ka rantse babu kowa cikin motar. Sai AC da ke tashi da ƙamshin turaruka. Sosai ya kyau cikin red polo shirt da blue jeans. Farin fatarsa har kashe idanu yake, ya yi kyau har ya gaji. Karkatowa AT ya yi da kyau yana duban Hisham yanda ya magana da iyakacin gaskiyarsa. Takaitaccen murmushi ya kafin ya ce, wai kai me ke damun ka ne? Shema'u? Shema'u fa? Yar Aisha fa? Kai, a ina ma ka taɓa jin haka ne ta faru? Ya ta auri mijin ƙanwa. If to say ita ce ƙanwar da sauƙi ma, amma ta ina hakan za ta fara kasancewa? Ɗan jan fasali kamar ya tuna wani abin kafin ya ci gaba da faɗin, wai matsaya, ba kai ne kwanaki ka ce min kana son ka nemi aurenta ba, ka tuna? Ya ƙara shi maganar fuskarsa cike da alamun tambaya. Murmushi Hisham ya kafin ya dafa AT ya ce, of course an yi haka, but bro, you need her more than I do. Kana buƙatar ta fiye da ni, Tahir. Shema'u ‘yar uwar matarka ce, she loves your kid, and na tabbata ba za ta taɓa hurting ɗinsu ba. Think about it. Da ka je ka auro wacce baka san yaya take ba, ka kawo kan yaranka, gwara wacce ka sani. Kuma a iya zaman da ta yi a gidanka, na tabbata kana iya gane wace ce ita, sannan ni ba ma son ta nake ba, ka dai sani ne kawai da iya kyalla idanu akan farar mace. Ba mu yi magana ba, balle wani soyayya ya soma shiga tsakaninmu. Eti ko da a ce ni da ita a in relationship mai amfani ma, me amfani na idan ban yi sacrificing soyayyar ma kai ba? Ka tuna kamun halacci da dama a rayuwa, ka wuce aboki a wajena, kai dan uwa ne, and this is exactly what brothers are for. Please AT, kar ka bari wannan damar ya wuce ka. Do this for your children. Wallahi idan na kalli Ni'ima babu uwa ina tsananin tausayinta. AT, ka auri yar uwar mahaifiyarsu ko don inganta rayuwarsu, tun da dama saboda su ɗin ne kake da buƙatar auren. Ya ƙara she fuskar sa fal damuwa, sai ka rantse har cikin ransa iyakacin gaskiyarsa kenan. Shiru yana nazarin kalaman Hisham kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ɗago yana duban sa kana ya ce, na fahimce ka Hisham, but what if it turns out tana da wanda take so? So quite alright, na san Shema'u za ta amince ta aure ni, ko da ba ta so na saboda soyayya take ma yarana. Amma Hisham, gaskiya I don't want to be a burden to her saboda she already sacrificed a lot. Magana da nake faɗa maka, ina tunanin har ajiye aikin ta yi just to be with my children. Kaga kuma na zo mata da batun aure alhali tana da plans ɗinta mai bi da wanda take so. Kaga ai abu bai yi ba gaskiya. San bana son na zame mata nauyi ko na takura ta. Hisham kallonsa kawai yake yana tunanin da a ce AT ya san rayukan da Shema'u ta ɗauka duk dan saboda ta mallake sa, ta kasance da shi, da bai fara wannan tunanin ba. Murmusawa ya kafin ya ce, abokina, give it a try. Ka gwada ka gani, na tabbata ko dan marayun nan al'amarin za su tafi da sauƙi. Ya ce ya shiru yana tunanin idan ya je Hajiya da wannan batu anya za su kwashe lafiya? Tabbas ya san da kamar wuya, amma he need to think first. Sallama suka yi da Hisham don already an soma kiraye-kirayen sallar magarib kafin ya nufi gida. Jamal da Ni'ima ne riƙe da hannun juna suna shigo gidan. Shema'u da ke zaune tana jiran dawowar AT ta saurin karasawa ta rungume su. Tana faɗin, sannunku da dawowa yarana. Da fatan kun yi karatu sosai. Ta ƙarashe tana cire ma Ni'ima ɗan ƙaramin hijabinta. Hari da amsar jakar Jamal. Ina kuka baro Adda Saji? Ta tambaya tana kwaɓe ma Ni'ima riga. Ya rage saura vest. Jamal baki a ture ya ce, ba cewa ta yi wai malamin su zai karɓi hadda ba, wai ma mu mu fara gaba. Kuma fa anta Allah yan ajin su ma ina gani suna tafiya gida. Ya ƙara shi yana cire yar hularsa. Shema'u ta yi saurin jawo ta shiga balle masa botunan rigarsa ta waiga gefe da gefe kafin ta ce, "Am my boy, kar ka faɗa ma Daddy, kaji? Na san addarku da gaske take. I will take care of everything, kaji ko? Waya, mu je ku canza uniform." Ta ƙarashe tana ɗaukar Ni'ima tana faɗin, baby na ta gaji ko? Daga Ni'imar har Jamal tambayar ta Mama Ju suka yi. Ni'ima tana faɗin ina ita wajen Mama Ju za ta je, ita za ta mata wanka. Shema'u sai faman lallashin su take yi. Tunanin maganganun da suka yi da Hisham shi ke faman yawo a kwanyarsa. A ɓangare guda kuwa tunanin halin da Maryama take ciki a halin yanzu yake, ya san tabbas.
Yau ta sha kuka har ta gaji. Take ji zuciyarsa ne masa zafi da zogi. Lokaci guda kuma ya ji yana son ganinta, yana son sanin halin da ke ciki. Cikin sauri ya karya kan motar sai ya nufi gidan Hajiya. Isarsa ya samu har an shiga sallar magarib a masallacin unguwar. Da haka kai tsaye faka motar sai ya wuce masallaci. "Miss Beautiful, duk da ban ga kwalliyarki na liyafar ki ba, na ji daɗin sake ganin ki and I hope zan ci gaba da ganin ki har ƙarshen rayuwata." Yayi maganar fuskar sa dab da nata. Gaba ɗaya jin abubuwa na tsarguwa a jikinta take yi. Ba taɓa jin irin hakan ba, ga kyawun halittar sana firgita ta. Gyaɗa masa kai ta cike da kunya kafin ta ce, "Ni zan ƙarasa gida, kar Daddy ya dawo, na san zai neme ni. Sannan Anti Shema ma bata san inda nake ba. Kai a seeing each other ba." Buzu ya zaro fararen idanunsa masu narkar da 'yan mata da manyan mata waje kafin ya ce mata, "Haba Miss Beautiful, we ain't doing anything wrong, right? Gaskiya ban ji daɗi ba da baki sanar da anti ɗinmu ba. At least idan ta sani yafi. This is legal, bana so kina ɓoye mata abu tunda babu mommy." Ya ƙara shi in a serious tone. Cike da jin daɗi Sajida ta kiɗa masa kai kafin ta ce, "Insha Allah zan sanar da ita." Buzu ya murmusa kafin ya ce, "Good, hakan yayi. To yanzu sai yaushe na sake ganin ki, Miss Beautiful?" A shagwabe ya mata tambayar. Murmushi ta kuma yi cike da jin daɗi kafin ta ce, "Gobe babu Islamiyya, jibi ma babu, sai weekend kenan. Ko kuma idan na yi magana da antina ta san da zaman ka, zan iya neman ka a waya sai na sanar da kai." Buzu ya kuma ce mata fuska kamar zai yi kuka, yana wani matso da jikinsa kusan seat ɗinta kafin ya ce, "Miss Beautiful, ba zan iya kwana 2 mai kyau ba ban ganki ba. Sai na yi ciwo, amma babu matsala, ki sanar da antin namu, things will be easier." Ya ƙara shi yana kashe ta da manyan mayan kallonsa. Abinka da budurwa mai ji da tashin budurci da ƙuruciya, duk sai ta rinka jin wani iri da feelings na fisgarta. Gaba ɗaya a takura take, dan dago idanu ta ta dube su kafin ta ce, "Ni zan wuce gida, kaga yanzu za a fito daga sallah. Ina son na shige gida kafin a yi sallama, na san Daddy na masallaci." Buzu ya gyaɗa mata kai kafin ya turo hannunsa dab da ƙirjinta yana ƙoƙarin buɗe mata marfin mota. Wani irin abu ta je ne mata yawo a jiki, duk da hannun nasa bai shafi jikinta ba. Abinka da tsohon ɗan bariki sai karantar ta yake. Tsab ya lura yarinyar ba ta da wayo. She so naive and innocent. And babban weak point ɗinta shine she feel for him completely. Samun kanta ba zai masa wuya ba, sannan ya san duk abin da ya sa ta da wanda ya kwaɓe ta za ta yi. Ko da suka yi sallama bai shige ba, sai da ya ga ta karya kwanan layin kafin ya ja motar sai ya bar wajen. A baranda ya same su sun sallame sallar magarib. Hajiya na gefe tana lazumi, Maryama kuwa Alƙur'ani ne karama a hannunta, da alama shigar da hadda take. Jiyo sallamar sa da ta yi sa ta dasa aya makaratun nata, duk da dama ba da sauti take yi ba. Ta amsa masa sallamar kafin ta masa sannu da zuwa. Duk da hasken kwan wuta ne ya haske masa fuskar tata, hakan bai hana sa gano kumburi da idanunta suka yi ba, alamun ta ci kuka. Saman kansa ya da faduwar gaba mai tsanani, gaba ɗaya ji ya tausayin ta ya rufe sa. Gaskiya ba dan mamma ita ta haifi marigayiya Aisha ba, da kuma yana ganin girman tsufa da yau ɗin nan sai yanda ƙarfinsa ya ƙare wajen karɓawa Maryama haƙƙinta. "Lafiya ka mana tsegege haka aka uwa bashi ka zo amsa?" Muryar Hajiya ya katse sa, gaba ɗaya bai san ma yayi tsaye yana bin Maryama da kallo ba. Sai ta kansa ya kafin ya janyo ƙaramar kujerar zaman kicin da ke gefe ya zauna haɗi da gaida Hajiya. A taƙaice ta amsa masa dan shi ma a wuya take da shi. Maryama ta gaishe shi ya amsa, har lokacin idanunsa na kanta. Har ta Hajiya sai da ta lura da kallon da yake bin Maryama da shi, duk da duhu da ya soma. Ƙur'an ɗinta ta ɗauka ta naɗe abin sallanta kafin ta shige falo ta bar sa shi da Hajiya zaune a baranda. Hajiya ta katse masa kallon nasa da faɗa, "Me kake banta da kallon ƙurilla, ko kai ma baka yarda da ita ba ne ba? Ko sharrin sata kai ma zaka kulla mata iye?" Cike da faɗa ta yi maganar. Ya ce ya tura hular kansa baya kafin ya gyara zama ya ce, "Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, maganar nan ta wuce har abada. Mamma za ta tafi jibi jibin nan insha Allah. Ki yi haƙuri dan Allah." Ta bai baki ta kafin ta ce, "Ai ko kotu aka je Kulu ce ba ta da gaskiya. Idan alƙali bai ɗaure ta ba zai ci tare ta saboda sharrin da ta ƙulla Maryama ta ehe." Hajiya ta so ba sa dariya jin har da batun zuwa kotu, amma sai dan dake dan ya san dariyarsa ka iya zama wani chapter daban. "Hajiya, me ya kawo batun zuwa kotu kuma? Mamma ai mai tafiya ce." Dakatar da shi Hajiya ta hanyar ɗaga masa hannu kana ta ce, "Daga ta Attahiru, wani ji kana ta cewa Kulu ce mai tafiya, ita kuma waccan mai roba robar fuskar fa, uwar me za ta zauna ta yi? Ko ɗakin ƙanwarta ne za ta shige in yi?" Gaban ya ce ya yanke ya faɗi, ƙoƙarin haɗa kalmomi saman harshen sa ya soma yana faɗin, "Amma dama Hajiya wai da za ta ɗan kuma ɗan zama da yaran ne." "Rufe min baki, ba na son ji. Kaka uban yan san 'ya'ya ko? Irin ku ne masu ɗauko rayuwar nasara ku ɗora yaran ku ai. Yaro sai abin da ya ga dama zai yi, da an yi magana ka ce ɗan boko ko? To na ji yayi kyau. Halanni ka ga na tayar da kai ko?" Ta ƙarashe tana riƙe da haɓarta.
Kasa cewa komai yayi dan baya so a ja magana. Ƙarya goron ta kafin ta ce, "Ni dai ba zan daina maka addu'a Allah ya warware asirin da Kula da ɗiyarta suka maka ba. Ta kirkin cikin su ta tafi abinta. Allah ya tsare yaranta daga koyi da halin Kula da ɗiyarta." Idan Hajiya ta yi magana an masa asirin nan sosai, abin yake ba sa dariya da mamaki. Blaki da gaskiya take faɗi abinta, idan sai ya hangi tire na abinci ta cikin falo. Hajiya ta bisa da kallo ta ganda idanunsa ke kyallawa. "A kawo maka abincin nan ne ko kuma zaka shiga ka ci?" Ta tambaye sa tana mai miƙewa tana ƙoƙarin linke sallayarta. Sauran karɓar sallayar ya linke mata kafin ya ce, "Maryama ta kawo min nan. Ta fito min da darduma kawai, bari in shiga na gaisa da Mama Ju." Hajiya ta jinjina kai kafin ta bisa da kallo har ya shige. Ita sam wannan sanyin hali na Attahir na bata mamaki. Sai ka ce ba ita ta haife sa ba, ko da shike mahaifinsa Alhaji Shatti mai biyu. Hajiya har da ɗan murmusa gami da goge kwalla, an tuno tsohuwar soyayya. Sanda ya fito daga sashen Mama Ju ya samu har ta shimfiɗa dardumar. Zama ya bisa haɗi da cire agogon hannunsa. Cikin tsanaki ta ƙaraso ta ajiye masa tire ɗin, sallama a saman bakinta. Takaitaccen murmushi ya haɗi da amsa mata, sannan ya mata sannu dan ya lura da rashin sakewarta gaba ɗaya da shi. Za ta miƙe ta ji ya kira sunanta da irin sigar da shi kaɗai ke kiranta da shi. Ɗan kallonsa ta gaban ta yanke ya faɗi, cikin sauri ta sadda nata kan ƙasa. "Zuba min abinci," ya faɗi idanunsa na ga wayarsa. Buɗe flask ɗin ta ta ɗau serving spoon da plate ta shiga serving nashi. Kallonta yake kan yadda take zuba abincin tamkar wacce ƙwai fashe ma a ciki. Sai da ta gama kafin ta miƙa masa plate ɗin tuwon shinkafa da miyar taushe cikin tsanaki. Sannu ya mata kafin ya ja plate ɗin gabansa sosai. Za ta miƙe ta kuma jin ya kirawo sunanta. Murya can ƙasa ta amsa masa. "Maryam, ki yi haƙuri kin ji. Na yi ma mamma magana, insha Allah abu makamancin haka ba zai kuma faruwa ba." Gyaɗa masa kai ta yi haɗi da ƙaƙaro murmushi kafin ta ce, "Babu komai uncle, ai ya wuce." Yake gyaɗa kansa kafin ya ce, "Me ya same ki a idonki? Yana ciwo ne?" Ya yi tambayar idanunsa na ga plate yana juya spoon. A'a babu komai. Are you sure? Ya faɗi yana mai tsare ta da idanu. Gyaɗa masa kai ta kuma yi alamun tabbatarwa. Salamar da Ilu ke yi ne ya katse su, ya ce ya amsa murya a daƙe. Dan san baya wasa da Ilu. "Dakta, dama bakon da ya kawo su Hajiya ɗazun da rana ke sallama, ya ce shi abokin aikin ka ne." Ilu ya faɗi cike da ladabi. Kallon Maryama ya kafin ya ce, "Tashi ki shiga." Ya dubi Ilu ya ce, "Ce masa ya shigo." Ilu ya amsa da an gama ranka shi daɗe. Da salama Ashfaq ya shigo hannunsa ɗauke da shopping bag. Eti ya amsa masa babu yabo babu fallasa kafin ya ce, "A dakta, bismillah, ƙaraso mana." Ashfaq ya faɗaɗa murmushinsa ya ƙaraso yana faɗin, "A ya dakta," haka yake kiran AT wani sa'in. "Ashe kana nan kenan." Ya ƙara shi yana miƙa ma AT hannu suka yi musabaha haɗi da gaida shi. AT ya amsa yana masa nuni da gefen sai ce, "Bismillah, zauna mana, bari a kawo maka plate." Ashfaq dan murmusa haɗi da sosa ƙeyarsa kana ya ce, "A'a, na gode ya dakta, a ƙoshe nake." AT ya jinjina kai sannan, "Da fatan dai lafiya fa." Ya ƙara shi yana kai spoon bakinsa. Ashfaq bai kai gaba su amsa ba domin kuwa shi kansa bai san me zai ce ma AT ba. Hajiya ta fito don ta ji kamar muryar AT da wani ne. Burki ta tana kallon sa da kyau kafin ta ce, "A'a, kidnappers, kidnappers, ka kuma dawowa ne?" cewar Hajiya da ta masa tsaye a ka. Kidnappers, abinda AT ya nanata kenan cikin zuciyarsa kenan. Ashfaq ko murmushi ya kafin ya so gaida Hajiya. Da fara'a ta amsa masa don ta lura yaron sam ba shi da fushi, tabbas zaman su zai zo daidai da Hajiya. Ajiye spoon ɗin hannunsa ya ɗan dubi Hajiya kana ya ce, "Hajiya, sunansa fa Ashfaq, na ji kin kira sa da wani suna daban," cewar AT. "Ya ba ga yanayinsa bane ba kamar kidnappers masu garkuwa da mutane? Ai da kin yarda da shi ne, amma kaga gwara yanzu yayi fasali har da ɗan gayu yayi ma, ba kamar ɗazun da rana ba." Sosai abin ya bawa AT dariya, wai kidnappers. Dan girgiza kai yayi kafin ya ce, "Hajiya, sunansa Ashfaq kuma abokin aiki na ne, shi ba kidnappers bane." "Yo na sani ai kidnappers, maza taso ka shigo daga ciki a kawo maka naka abincin ciki." Ta ƙarashe tana komawa cikin falon. A ladabce Ashfaq ya amsa kafin ya bi bayan Hajiya. AT ya bisa da kallo yana tunanin to me ya kawo Ashfaq kuma? Yana juyan da Ashfaq da Hajiya suka sheƙe sai hira suke yi kamar sun jima da sabawa da juna. Maryam ma ta fito daga uwar ɗaki suka gaisa da Ashfaq, tana mai shan mamakin yadda Hajiya ta sake da shi kamar ba ita bace ba ɗazun ta sussurfa masa faɗa ba. Hajiya ta umarce ta ta kawo masa abinci, babu musu ta yanda Hajiya ta ce. Ya ce sai binta yake da kallo sanda ta fito ta nufi kicin. Shi fa sam bai aminta da zuwan Ashfaq ba. To wace gulma ta kawo sa bayan yayi abin da ya saka shi? Bangare na zuciyarsa ta shiga kokwanton anya Ashfaq ba samun Maryama ya biyo ba. Take ji gabansa ya yanke ya faɗi gaba ɗaya, jiya ya kasa ci gaba da cin abincin. Miƙewa ya ɗauki wayoyinsa da agogonsa ya nufi cikin falon. Don kuwa gwara ko menene yake tafe da Ashfaq ya faɗe sa a gaban idanunsa. A hankali ta tura ƙofar ɗakin tana mai ɗan ƙwanƙwasawa da yatsun hannunta biyu kana ta ce, "May I?" Sajida da ke tsaye gaban wardrobe tana neman kayan sakawa. Sauran ƙarasawa ta ta rungume shi ma'aukana ta ce, "Aunty Love, I thought baki gida don ɗazu na yi knocking a ƙofar ban ji ki ba." Shema'u ta murmusa kafin ta ce, "Ina nan sweetheart, kawai dai fushi nake da ke." Ta ƙara shi fuskar ta babu walwala. Idanun Sajida ya yi raurau. "Anti, me ya faru?"
Please don't be mad at me. Kamar za ta kuka ta yi magana. Shema'u ta tsare ta da idanu kafin ta ce, "Ina kika tsaya bayan an tashi a Islamiyya? Kin dai san na ce maki tsakaninmu babu secret, you are my daughter and my best friend." Ya faɗa, where have you been? Sajida ta ɗan yi muskuta kafin ta ce, "Aunty, wallahi dama I was about to tell you. Kin tuna maganar Haris da muka yi?" Shema'u ta kiɗa kai kana tana mai ci gaba da dubanta. Sajida ta ci gaba da faɗin, "To dama shine muka haɗu yau a school ɗinmu, shi ma ya je ma wata cousin ɗinsa. In short, we are friends now." Ta ƙara shi tana murmushi. Murmushin jin daɗi Shema'u ta kafin ta ce, "Sweetheart, na ji daɗi da kika zama open da ni. Amma dai kin san your dad won't welcome the idea Haris ya zama friend ɗinki. Amma kar ki manta. Kar kuma ki damu, kin san na ce maki you can always count on to me. For now, tunda kin sanar da ni, no need Daddy ya sani. Dan idan ya sani zai iya raba shi da ke. Tunda shi ba zai kawo ba wani abu maras kyau kuke yi ba. You know how daddies are when it comes to their daughters. They are overprotecting, gani suke yi kamar lalata musu yara za a yi. While idan ba a bar yara sun dan sha iska ba at this age of yours shine suke lalacewar. But ni na yi trusting ɗinki, sweetheart, na san ba za ki wani abu maras kyau ba." Sajida ta murmusa haɗi da riƙo hannun Shema'u. Kana ta ce, "Anti Shema, na gode da yadda kike fahimta ta. Sannan sunan uwa kawai na rasa. Amma tabbas ke ɗin kin maye gurbinta. Na gode ƙwarai." Hugging ɗinta Shema'u ta yi fuska fal murmushi. Nan Sajida ta fayyace ma Shema'u gaba ɗaya yadda suka yi da Buzu. Shema'u ko sai biye ta take yi tana nuna mata za ta yi guiding nata in everything. Magana Shema'u ta raɗa mata a kunne tana murmushi. Waro idanu waje Sajida ta kafin ta ce, "Anti, kin san na mance gaba ɗaya? To cake fa ya za mu yi?" Shema'u ta murmusa kafin ta ce, "Na riga na shirya komai, sweetheart. Tashi mu je wajen su Jamal, suna downstairs, mu ci gaba da preparations." Tsalle Sajida ta suka rungume hannun juna, ita da Shema'u suka fice a tare. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma Ami ba nake muku fatan alkhairi.